Gida gida.
Zuru ta kori zuru, na ga karnukan ba sa
Bismillah rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ni ne Ɗahir Ino Ɗan Hassan, CRC chairman na ƙaramar hukumar Kura. Kuma alhamdulillahi, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya dangane da wannan aiki da mai girma gwamna ya ba mu shi, kuma muka yi iya ƙoƙarin haƙiƙa sai mun fidda gwamna kunya akan wannan lamari na wannan aiki, saboda mun ɗauko amanarsa. Kuma fi sabilillahi muna roƙon Allah ya dafa mana, ya riko da hannunmu, Allah ya fishe mu kunya gaba ɗayan mu. A cikin garin Kura take, a mazaɓar Tanawa, a ƙaramar hukumar Kura. Kuma ita ce makaranta wadda a gaskiya fi sabilillahi mun sha aiki tukura a kanta, domin kuwa sannan muka da ita ta lalace. To amma dan dai mu fito da makarantar kuma mu fita kunyar gwamna, shi sa muka tsaya a kai tsayin daka, lallai sai mun ga ta gyaru. Kuma alhamdulillah ta gyaru, kuma muna alfahari a jihar Kano dai, ban ce kowa da kowa ba, to amma mu dai in ba mu zo na ɗaya ba, to Allah da annabi za mu zo wajen tsayawa a ƙaddamar da aiki na gaskiya na gari. A taƙaice, wannan makaranta raba da akula ta tun lokacin mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tun daga 2011 har zuwa 2014. Daga nan aka gama gyara ta. Amma tun da wa'annan daga bayan shi mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya sauka, ya biyo a Ganduje. To a ƙarshe sai Ganduje kuma ita amanar Kwankwaso, ita amanar jama'ar Kano. Sai mun farfaɗo da ilimi insha Allah, tare da taimakon Allah da taimakonsa da taimakon kuma CRC committee. Domin alhamdulillahi mu ba abin da za mu ce CRC committee, muna alfahari cewar mu mutane ne wanda muke ɗaukar alkawari da amana ta gyaran dukkan abin da mai girma gwamna ya samu a kai. Wato a taƙaice, bayan mun gyara gine-gine, bayan mun cire dukkan kwanuka wanda suka lallace wanda ba za su wuri ba, tunda da an yi ruwa yara dole sallama su ake su bar makarantar su tafi gida. To mun gyaggyara su, mun gyara rafta, mun gyara silin, mun zo mun saka wannan kwano da mai girma gwamna ya ba mu umarni a kai na wannan jan kwano, kuma muka rubuta rubutun da yake insha Allahu ya shiga tarihi har abada, cewar Kwankwasiya gida-gida insha Allah. To mun zo mun yi, sannan muka zo muka yi gyare-gyare, muka yi filasta, muka yi fenti, muka sa tirazo, kuma allansu dama da baya ma rubutu, amma yanzu alhamdulillah ku dai kun leƙa kun gani, kun kuma ɗau hoto kun ga zahiri. Babban fata na da Abba Kabir, gwamnan jihar Kano, balaraban gwamna, gwamnan adalci, gwamnan Kanawa, fatanmu da shi ci gaba da wannan aiki da jama'ar gari suke sa masa albarka a kai. Dan duk ayyukan nan ba wani aiki da ya fi wannan lada fiye da wannan aiki na gyaran makarantu da farfado da ilimi a jihar Kano.
Ni sunana Salisu Aliyu Yusuf Kofar Gabas Sumakai. A matsayina na hidimarsan wannan makaranta ta Tana Islamiyya Primary School, muna godiya ga wannan renovation da aka yi wa wannan makaranta, sakamakon class 2A, class 2B ba sa aiki, sai muka yi maja zuwa waɗansu ajujuwan muka haɗe yaran. To amma alhamdulillah, wannan gwamnati mai albarka ta Abba Gida Gida suka zo suka gyara mana wannan block. Muna yi musu fatan alkhairi, Allah ya sa su gama lafiya. Saboda haka wannan makaranta tana miƙa godiya game da wannan gwamna namu mai albarka da yake wannan gyare-gyare, ba iya waɗannan gurare ya tsaya ba. Muna masa fatan alkhairi, Allah ya sa ya gama lafiya.
Assalamu alaikum, sunana Salisu Harisu Kura. To alhamdulillahi, mu har kullum dama abin da muke so, idan Allah ya ba mutum shugabanci, to ya ji waiwayo baya ya duba mu mutanen ƙauye kuma talakawa. Saboda haka babu abin da za mu ce wa mai girma gwamna da farko sai mun fara masa godiya. Mai girma gwamna yana so 'ya'yan talakawa su samu ingantaccen ilimi, domin ko makarantun kuɗi kaje, bambancin makarantun kuɗi da na gwamnati kyawun gurin zama ne. Dama malaman makarantun gwamnati sun fi na makarantar kuɗi, sun fi su gogewa, sun fi su sanin aiki, kuma kaga sun fi su albashi. Saboda haka wannan abubuwa da aka zo aka waiwayo ƙasa gurin makarantu na gwamnati kuma na 'ya'yan talakawa, to an so mai girma gwamna ya so ɗalibai ko kuma 'ya'yan talakawa su samu ingantaccen ilimi. Saboda haka babu abin da za mu ce sai dai mu masa godiya da fatan alkhairi, kuma mu yi addu'a Allah isa ya maimaita kujerarsa in ya gama wannan zangon.
To jama'a, assalamu alaikum. A suna na Sula Tsoho Kura, sakatare na CRC na ƙaramar hukumar Kura. Alhamdulillah, muna godiya, muna godiya da mai girma gwamna, muna godiya da ainihin jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, muna godiya ga dukkanin mutanen da suka tallafa Allah ya kama wannan gaba da muka kafa wannan gwamnati ta Kwankwasiya. Ba da haka, Allah ya sani dukkanin abin da ka sani rabon da ƙananan hukumomi ko kwance makarantu na firamare su samu kulawa da ayyuka tun lokacin mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sai wannan lokacin da Allah ya kawo mana a mai girma Balaraban gwamna Abba Gida Gida. To alhamdulillah, a yanzu, a halin yanzu, a ƙaramar hukumar Kura, a cikin garin Kura, mazaɓar Tanawa, an yi gyara bulok guda, makarantar Islamiyya ta primary school Tanawa. In ka zo mazaɓar Ƙosawa, akwai makarantar Ima Primary School, an gyatta ta. In ka je ƙaramu a mazaɓar Ƙarfi, akwai Ƙarfi Special Primary School, an gyara ta, wadda za mu je ku gani. In ka tafi Gundutse, akwai Gundutse Ciki Primary School, ita ma an gyara mata block. In ka tafi garin Ɗan Hassan, ƙaramar hukuma a mazaɓar Ɗan Hassan, ita ma akwai block, shi ma an gyara musu. To sako na a gare shi, muna godiya da abin da yake yi kuma ya ƙara. Ba wani abu ne ke burge ni da mai girma gwamna ba, illa idan ya taho ya ga talaka mai rauni yana da buƙatar ganinsa, kowanne irin yanayi ga cikin security zai yi ƙoƙari saurare su. Haka zalika za ka ga mutum masoyinsa ne ya zo yana da buƙata ko yi magana cikin ƙudurar Allah, in Allah ya sa wani makusancinsa ko masoyinsa ya ji ko ya gani, kaga mai girma gwamna ya ba wannan abin muhimmanci, ya taimaki wannan abu. A cikin al'amuran da suke burge ni da shi, wannan yana ɗaya daga ciki. Mutum ne mai tsoron Allah, mai tausayi, mai jin kan al'umma. Wannan abu da yake, muna jan hankalinsa da ya ci gaba da yi. Muna fata Ubangiji Allah ya sa in ya gama hudun nan ya maimaita, ya kuma ya maimaita.